In dai hanya ɗoɗar ne mai kyau, to sai ka bi hanyar Allah. Shi yasa wata rana da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo, sai ya yi zane, ya yi zane ƙanana ƙanana, sai ya yi zane guda ɗaya. Sai ya ce wannan dogon zanen shine hanyar Allah har gidan aljanna. Wannan ƙanana ƙananan zanen su ne ɓata. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Wannan shine hanya ta madaidaiciya, ku bi shi santa. Wala tattabi'u subula, kada ku bi wa'annan kananun hanyoyi, fatafarraqa bikum an sabili, sai ta raba ku da hanyar Allah madaidaiciya. To in dai qasdus sabil kake so, hanya madaidaiciya, to koma hanyar Allah, sai kai rayuwa mai daɗi. Man amila salihan min dhakarin aw unsa wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Sai kaga mumini a nan yana rayuwa mai daɗi, saboda in kayi sallah sai ka samu nutsuwan zuci, in kayi azumi ka ji kwanciyar hankali, in kayi sadaka kuma ka ji daɗi, arzikin da Allah ya baka ka ji kuma ka ji ranka ya ma garau, ka mutu mala'iku su maka albishir, ka shigagge cikin kabari a buɗa ma, ranar tashin alkiyama ka tashi amma marhaban, ka shiga gidan aljanna hurul ini su tare ka, kaga hayatan tayyiba kenan. Amma duk wanda yake Allah, za ga rayuwarsa tana cikin kunci. Faka annama yas'adu fi sama, Allah ya ce za ga kaman yana hawa sama saboda kunci. Amma wanda ya bi Allah, afaman sharaha Allahu sadrahu lil islam fa huwa ala nurin min rabbi. Wanda ya bi Allah, sai Allah ya buɗe kirjinsa, sai ka ji haske, ba shi da damuwan komi, ba abin da yake so banda harkan addinin Allah ya ci gaba. Wannan hadha huwa qasdu sabil. Wa minha, har yanzu daga cikin hanyoyi akwai ja'ir, karkatacciya. Akwai hanya ta mai kyau, akwai hanya karkatacciya. Sannan Allah ya baka zaɓi, wa hadainahu najdain, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Allah ya baka hidayatu tawfiq, Allah ya baka shiriya. Idan kaga mutum ya kama hanyar banza, shi ya so jama'a. Domin duk wanda ya je ya sa hannu zai yi sata, sai an samu zuciyar da za ta ce masa kai sata ba kyau, amma sai ya yi. Ko gane haka ba? Duk wanda ya kama mutum ya yi garkuwa da shi yana neman kuɗi, ya ce don Allah ka sake ni, sai zuciyarsa ta gaya masa Allah, sai dai ya ƙi. Kun gane? Ashe kenan da sanin sai ya bata. In ma shakiran, ko dai mutum ya gode ma Allah ya bi tafarkin gaskiya, ai yawa, wa in ma kafura, ko ya kafurce. To amma Allah kuma ya gama magana, ya ce faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Ganin damanka ne ka kama hanyar tafarkin Allah. Duk wanda ka gan shi a nan, to mu iya zaton mu mumini ne. Dan manzon Allah ya ce duk wanda ka gan shi yana ƙoƙarin zuwa masallaci, fashadu lahu bil iman, yi masa shaidan mumini ne kawai. Wa man sha'a falyakfur, wanda ya ga dama ya kafurce. Amma dai inna a'tadna menene lidh-dhalimina naran ahata bihim suradiquha. Allah ya ce na tana da wuta ga waɗanda suka kafurce. Ashe fa kullun muyassarun lima kulikala. In ka ganka kana zuwa masallaci, Allah ya sa kai dan aljanna ne. In ka ganka kana sauraron karatu, alaman kai dan aljanna ne. In ka ganka kana abubuwan kirki, alaman kai dan aljanna ne. Fa kullun muyassarun lima kulikala. Wanda ba dan aljanna ba ne, wannan abun wahala yake marfasanu yasiruhu lil usra. Yanzu yayi awa ɗaya sauraron karatun Alkur'ani ba zai iya ba, amma zai iya bata awa 3 a tsakiyar rana ana azumin nan daga jeren wando yana gudu yana bin ƙwallo. Jama'a, da shiga masallaci ga inuwa ga sauraron Alkur'ani, Allah ya turo mala'iku suna yawo a cikin anguwanni. Idan suka zo suka samu mutane suna karanta Alkur'ani suna fassarawa, sai suna kiran ƴan uwansu da suka yi wani layi, ala halumma ku zo mun samu majalisar. Sai ce ya Allah ga wurin. Sai ce amma ya Allah wani fa wucewa ya zo yi, shi ba irinsu ba ne. Sai Allah ya ce a'a, ai tun da ya shiga cikin mutanen kirki, humul qaumu la yashka lahum jalisun. Ai shi ma ya shiga mutanen kirki, wanda ya zauna a cikin waɗannan mutanen ba zai lalace ba, ko hanya ce ta biyo shi, shi ma na yafe mar. To zai daidai da wanda ana tsakiyar rana ga azumi ga wahala ga ba lada, ba zai taɓa yin daidai ba. To shi sai ya ga wancan mai sauƙi ne a wurinsa. Wa min hajair, akwai karkatacciyar hanya.
Kuma duk wanda ya kama karkatacciyar hanya sai ya ji rashin nutsuwa a zuciyarsa. Duk abin da zai ba a cikin kwanciyar hankali yake ba, yana da yi ne kawai. Allah ya tsare mu da karkacewa. Walau sha'a la hadakum ajma'in, da Allah ya so da kowa ya shiryar da shi, kowa da shirye ne, amma Allah bai wannan alkawari ba. Me yasa? Saboda Allah ya halicci wuta, Allah ya halicci aljanna. In dukkan mu an shiryar da mu, kaga wuta ba ta da rabo kenan. To shi yasa Allah ya kaddari wasu batattu ne don su shiga wuta. Mutane suna kuskure, suna cewa Allah ya yi alkawarin zai cika wuta amma bai yi alkawarin zai cika aljanna ba. Wannan ba haka ba ne, dukansu Allah zai cika su. Domin wuta da aljanna za su zo gaban Allah ranar tashin alkiyama suna kusuma. Wuta tana cewa ya Allah ka sanya munafukai mugaye azzalimai a cikina. Sai aljanna kuma ta ce ni kuma ya Allah ka sanya masu bin ka kuma masu rauni miskinai. Sai Allah ya ce ke wuta saurara, ke azab, ina yin azaba da ke ga wanda ya saba mun, ke kuma aljanna ki shiru, ina shigar da wanda ya bi ni, amma dukkan ku biyu sai na cika ku. Kaga magana ta kare. Allah ce dukkan ku biyu sai na cika ku. Sai dai ita jahannama za ta yi cikan kwari, domin za a cika jahannama a matsa a matsa a matsa a matsa, daga ƙarshe sai Allah ya ɗauki diddigen kafansa ya sa ya taka ta. Yawma naqulu li jahannama halim tala'ati, sai Allah ya ce wa jahannama kin cika, wa taqulu hal min mazid. Sai ta ce ya Allah yanzu kana gan an karo akwai wajen da za a samu wani ya shiga? Allah zai sa diga diginsa irin na Allah ya taka, sai ta ce kat kat, ba kat kat na bahaushe ba, ma'anan an ce kat a larabci shine hasbi hasbi, ya Allah ya isa haka, ya isa haka, a bar ni a tausaya mu. Wuta ma tana faɗin wannan. To amma aljanna an sa sai ga gidaje birjik empty, ga matan hurul ini empty, ga wildanun mukalladuna. Sai Allah ya ɗauko yan aljanna ya ƙara musu wasu gidajen, wani a ƙara masa 10, wani 20, wani 30, bayan nashi ba sai gidajen har yanzu akwai. Sai Allah ya ƙagi wata halitta ta musamman daga wurinsa a ranar tashin alkiyama, ya halicce su sabbi da wasu matan hurul ini ya sa aljanna ya ce sai na cika ki dai. Amma mutanen duniya sun gagara cika ta. Mutanen duniya bayan Allah ya ƙara ya daɗan, wallahi aljanna sai ta rage empty, ba masu ita. Amma wuta kafin minti nawa har ta cika ta batse. To ko a nan duniya ka duba jama'a, ranar tashin alkiyama za a ce wa annabi Adam ware mana ‘yan wuta, sai ya ware mutum 999 wuta, ɗaya na aljanna. To ko a nan duniya yanzu a duniya ana da mutane wajen biliyan 7 da wani abu a kirdado, amma musulmai ba su kai biliyan 3 ba. To daga nan ka san musulmai ba su kai biliyan 3 ba, ana da mutane biliyan 7 da motsi. Kaga an ɗabi sama da rabi duk suna layin shirme. Ka san duk wanda bai ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ba, komin kirkinsa wannan dan wuta ne, sai dai in ya musulunta kafin nan. To a cikin musulman sai a sake dawowa. A cikin musulman akwai mai la'antar sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama. Kana jin wannan da wa yake? Da annabin yake. Duk wanda kaji ya zagi sahabin manzon Allah, to annabi yake so ya zaga a fake. Wallahi annabi yake so ya zaga a fake. To su ma ka ware, ka wasu masu yin shirka, ka wari waye, in ka dinga warewa a musulman ma za ga suna da yawa. To sai ka taso musulmai tatattu zalla, su ma sai a zo a yi aiki na musamman a kansu, wa yake yi dan Allah, wa yake dan a yabe shi. Nan ma a sake warewa, kaga sai kaga abun ya koma cikin cokali. To fatan mu Allah Ubangiji ya tausaya mana ya sa mu yi karɓaɓɓen aiki. Walau sha Allah hadakum ajma'in, da Allah ya ga dama sai ya shiryar da kowa. Kuma ba wanda wa'azinsa zai sa wani ya shirya. Wa'azi dalili ne na shirya, amma ba iya wa'azin ka kisa wani ya shirya ba. Da iya wa'azi na sa kowa ya shirya, da baban Annabi Ibrahim bai kauce ba. Da iya wa'azi na sa kowa ya shirya, da babban manzon Allah bai kauce ba. Amma babbansa ya ɗauki ɗawainiyansa ya ba shi kariya, ya zo ya ce ya am qul la ilaha illallah, baffa na ga ka kusa rasuwa, ka ce la ilaha illallah, ko ba ka yi sallah da azumi da zakka ba, zan je gaban Allah in ce ka ce la ilaha illallah, za ka shiga aljanna. Sai ga abokansa dattawa sun zo sun ce yanzu za ka yadda ka yi addinin yara?
Sai ya ce shi gaskiya yana jin kunya ya je ranar tashin alkiyama a ce ya mutu a addinin yara, shi zai mutu akan addinin dattawa. Amma duk da haka, da babban annabi da baban Annabi Ibrahim sai da Allah ya musu alfarma. Malam, har alahira akwai alfarma. In gane ku, har alahira akwai alfarma. Annabi Ibrahim zai zo gaban Allah ya ce, ya Allah, menene ya fi damuwa fiye da mutum ya ga babansa a wuta? Sai Allah ya ce, sai ya ce, ya Allah, ka san na roƙe ka a duniya, na ce ya Allah kada ka kunyitar da ni, waghfir li abi innahu kana min ad-dallin wala tukhzini yawma yub'asun yawma la yanfa'u malun wala banun. Allah, na ce kada ka kunyatar da ni, ka shiryar da babana, kada ka kunyatar da ni ranar tashin alkiyama. Ya Allah, ni ban ga kunyatan da ya wuce babana na wuta ba. Sai Allah ya ce, amma Ibrahim, ka manta da cewa duk wanda a zamaninka bai ce la ilaha illallah Ibrahimu rasulullahi ba dan wuta ne. Hadisi a cikin Bukhari ya ce sai a ce Annabi Ibrahim kalli nan. In ya kalla, ya zo da babansa ba gaban Allah, kafin ya juyo an mai da baban siffan wata kura da ta fito daga cikin laka. Sai a kai baban wuta. Sai Allah ya ce amma zai tausaya masa. Da babban Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda taimakon da ya ba wa Annabi bai yi musulunci ba, da baban Annabi Ibrahim, duk da ya kori Annabi Ibrahim ya cutar da shi, amma saboda roƙon da Annabi Ibrahim ya yi, za a sa su a bakin gate ɗin wutar jahannama, a sa su su taka wannan kafan garwashin wutar jahannama, wannan kafan garwashi, kwakwalwansu na ta farfasa. Sai manzon Allah ya ce su ne ƙarshen 'yan gata a wutar jahannama. Ƙarshen 'yan gata kenan. Saboda da sun ce la ilaha illallah Ibrahimu Rasulullah, wannan da ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, da an gama. Amma tun da ba su faɗa ba, ba yanda za a yi baka faɗi wannan kalma ba, komin kirkin ka shiga aljanna. To an musu sassauci, suna bakin gate, garwashi kawai suka taka, ƙwaƙwalwa na ta farfasa. To wa'annan 'yan gata a cikin wutar jahannama kenan. Kaga jama'a, Allah ya sauke. To ashe da iya wa'azi ne zai sa mutum ya gane, da ba ai kafiri ko ɗaya ba. To amma ai ga babban manzon Allah Abu Lahab, ba babban manzon Allah ba ne? Babban shi ne. Amma raddi guda Allah ya masa a sura guda. Ya cutar da annabi, ɗansa ya cutar da annabi, matarsa ta cutar da annabi. Wani malami ya ce da a ce dangantaka yana amfani a gaban Allah, lama sami ita tabbat ya da Abi Lahabin, da ba a saukar da tabbat ya da Abi Lahab ba, domin babba ne na annabi. Amma Allah ya masa raddi, ya ce da shi da matarsa duk suna wutar jahannama, ba su da ranar fita. To ka gane cewa wa'azi dalili ne na shiriya, amma ba wanda ya isa wa'azin sai sa wani ya gane. Ya sa wani ya yi wa ɗansa wa'azi ya yi ba zai gane ba. Annabi Nuhu ya yi wa ɗansa Kan'ana wa'azi, ya ƙi ya gane. Matarsa ta ƙi ta gane. Annabi Lutu ya yi wa matarsa wa'azi, ta ƙi ta gane. Kaga shi inda iya wa'azi ne, Annabi Nuhu fa shekara 950 yana wa'azi. Ya je ya yi wa'azi a dake shi sai ya suma, in ya farfado ba zai tafi gida ba, sai ya sake koma wurin wa'azi. In ya san ka har gida ya kira ka ya ce ka san Allah ne ya aiko ni, ba wanda yake ganin mu, ka yadda ka karɓi musulunci, mutum ya ki. Da autuhum jihara asrartu lahum israra, na kira su a fili, na ɓoye musu, a alantu lahum, na bayyana a fili. Abun ta gagara ma Annabi Ibrahim ya ce ko ba ku yadda ma fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara, ku ce ya Allah mun tuba. Suka ce ba za a tuban ba. Shekara 950 Annabi Nuhu yana wa'azi, wasu malamai suka ce mutum takwas ne suka yi imani da shi, wa ma amana ma'ahu illa qalil. Shekara 800, shekara 950, mutum takwas. Ka san an sha fama? An sha fama? Ha, Allah Ubangiji ka shirye da mu. Huwa alladhi anzala minas sama'i ma'a, Allah shi ya saukar muku daga saman ruwa. Duk ruwan da kuka gani Allah ya saukar. Shi yasa mutane suna barin tauhidinsu akan matsalar ruwan sama. Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi tafiya da sahabbai, bayan an yi sallan asubahi an yi ruwa, sai ya ce yanzu Allah ya aiko ya gaya mun cewa wasu bayinsa sun waye gari sun kafirce ma Allah, sun yi imani da taurari. Wasu bayin kuma sun yi imani da Allah, sun kafirce wa taurari. Aka ce me ya faru? Sai ya ce duk wanda ruwan nan da aka yi jiya da daddare, sai ya ce ai saboda tauraruwa kaza ta fito, ai yanzu damuna ta zauna, to wannan ya kafirce wa Allah, ya yi imani da tauraro. Amma duk wanda ya ce an mana ruwa da falalan Allah da rahamar Allah, ya yi imani da Allah, ya kafirce wa tauraro.
To yanzu mu ma wani sai ya ce a ba August ya kama ba, ai ruwa kan alhamdulillah za a same shi. To kai imani da August, ka kafircewa Allah kenan. Ko a watan tara kan dama ai watan ruwa ne, kai imani da watan tara kenan, ka kafircewa Allah. Ba watan August ba, ba watan tara ba, ko watan waye ne an yi ruwa ka ce mun samu ruwa da falalan Allah da rahamarsa. Ina fata mun gane. Kaga wancan su da tauraro suka tsaya, kai kuma yanzu ka koma da watan August. Duk layin ɗaya ne. Kamar abin da ake yi ne a da kafiran da, wa qalu ma fi butuni hadhihi al-an'ami khalisatun lidhukurina wa haramun ala azwajina wa in yakun maytatan fahum fihi shuraka. Sai su ce kayan ciki haramun ne mata su ci, maza ne zalla suke ci. Amma in yayi mushe mata da maza za su ci. Mu kuma a zamanin nan in an yanka rago, marenan rago ko taure yara a ran za ga ce mata haramun ne, mata ba sa cin wannan, maza ne. To iri ɗaya da wayancan. Dan Allah dai bai ce ya haramta ba. In nonon tinkiya na ce wannan mata ne suke gasa, ku maza haramun ne ku ci, wasu haka suke faɗa. To daidai da wayancan, Allah dai bai haramta ba. Yanzu wani baya cin ganda, to iyakai, wani kuma ya fi son ganda. Wani baya son kayan ciki, to iyakai, wani ya fi son kayan ciki shi. Wani baya son jan nama, to kai can, wani shi kuma ya fi son jan nama. In gane? Wani baya cin nama akuya, to kai can, dan annabi da ya fi son nama akuya. Na fata mun gane. Idan kai ba za ka ci abu ba, kai fasilar kai ya shafa, to kai kadai. Amma an ka ce haramun ne, to shikenan yanzu ka ɗau haƙƙin Allah kenan. To kuma Allah ba zai yadda ba, dan ba wanda ya sai ɗauki haƙƙin sai ƙyale shi. Ina fata mun gane wannan. To huwa allazi anzala minas sama'i ma'a, Allah shi ya saukar ba da da ruwa daga sama, kuma shine sanadin arziki. Lakum minhu sharab, kuna da abun sha daga wannan ruwa. In gane ko? Anzalna minas sama'i ma'an tahura linuhyiya bihi baldatan maita wa nusqiyahu mimma khalaqna an'aman wa anasiya kaseera. Allah ya ce ina saukar da ruwa in rayar da garurukan da suka mutu, na shayar da dabbobi, kuma na shayar da mutane masu yawa. To wannan ruwa ne mai tsarki, shi sa wani cikin magabata yayi jinya, an yi magani, an yi magani, an yi magani, ya gagara warkewa. Sai ya tuna wani abu, ya ce bari ya gwada wani abu. Da aka yi ruwan sama, sai ya ɗebo ruwan sama rabin kofi, sai ya ajiye, ya ce ni na san Allah ya ce ya saukar da ruwan sama ma'an mubaraka, ruwa mai albarka. In ku Allah ya kira abu da albarka, albarkar ta kai. Sai ya zuba. Sai ce na san Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi magana akan zuma, kuma Alƙur'ani ma ya yi magana akan zuma, fihi shifa'un linnas, zuma waraka ne. Dan manzon Allah ya ce warakan ku yana cikin zuma. Isa ko cikin mutum yake ciwo a bashi zuma, inda grade ne zuman, ba zuman haɗe-haɗe ba, zai warke. Wani cikinsa na ciwo, aka zo aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce dan uwan mu cikinsa na ciwo, ya ce iskihi asalan, je ka bashi zuma. Ka bashi zuma, ya tande, ya ce wayo ciki na ya ƙara murɗa. Aka dawo aka ce Annabi an bashi zuma fa ciki ya ƙara. Yace ku je ku ƙara masa zuma. Aka ƙara mar, ka warke? Yace ina. A ƙara mar, aka ƙara mar na uku, ka warke? Yace sai manzo Allah ya ce sadaqallahu rabbi, Ubangiji na ya gaskiya, cikin dan uwanka yayi ƙarya. Ku je ku ƙara masa zuma. Aka ce Annabi fa ya ce, ya ce eh wallahi tun lasan farko na warke, amma na ji zaƙin ta ne, ina so ku ƙara mu. Ka ji faɗan wayo fa. To sai ya ɗebo zuma sai ya zuba a cikin wannan ruwar. Kafin zuman ma sai je ya samu matarsa, ya ce bisa ga daɗin rai ta bashi kuɗi zai sai zuma. A fa in tana so. Ya ce nan ma abin da ya tuno, manzon Allah ya ce matan ku fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsa fakuluhu hani'an mari'a. In matarka ta ɗauki wani abu ko a sadakinta ta baka ka ci lafiya kalau, da daɗin rai, ba fa ka takura ta ba, ta ɗauka ta baka, ka ce ga sadaki 100,000, ta ce na san kana da hidima, ga 70,000 je ka. Allah ya ce fakuluhu hani'an mari'an. Soyayya ne. In gane? Wata mata, bari ku ji, bazawara ce, zo ana neman ta. Sai samarinta masu bazawarawanta biyu ne, ɗaya mai kuɗi, ɗaya mara kuɗi, kuma ta fi son mara kuɗin. Ya ta ce mai kuɗin ya kawo sadaki. Ya kawo sadaki, ce kawo babanta, babanta ya kawo ga sadakin kiwa ne ya kawo. Ce a masha Allah.
Sai da wannan talakan ya zo, ba ka da sadaki, sai ta ɗauki wannan sadakin. Mai kuɗi ya ba ta ce, gashi na baka wannan, ka kawo mun a mazannin sadaki. Sai ya turo aka mata a mazannin sadaki. Wancan mai kuɗin da ya dawo sai ta ce, kai, na yi tunanin auren mun nan ba zai yi ba, ga sadakin ka na mayar ma da shi. To jama'a, wannan auren yayi ko bai ba? Na'am, kun gane abin ko? Auren yayi ko bai ba? Hayya, matan nan aljanu aljanu ne fa, kuna ganin su ba. To Allah ya kiyaye. To shi wannan da ya karɓi wannan kuɗi a wurin matarsa, ya sayo zuma ya sa, sai ya tuna zaitun. Allah ya ce ita zaitun shajaratun mubarakatin zaituna, ya sa zaitun a ciki. Da ya garwaya ya sha, kawai sai ya warke da izinin Allah. A gane ko? Kawai sai Allah ya warkar da shi. Ya ka kama zun kana ma za ka sha Zamzam ko wani abu da ya ƙini, sai Allah ya warkar da kai. Duk wanda ya je sha Zamzam yana fama da ulsa, ya ce ya Allah na sha Zamzam, ka sa kan na sake jin ulsa, to ya warke in Allah yadda. Wanda baya gane karatu ya je ya sha Zamzam ya ce ya Allah ka ban karatu, an gama. Imamu Suyuti da ya sha Zamzam ya ce Allah ka bani ilimi kamar na Ibnu Hajar, gashi ya zama malami, duk duniya ana ji da shi. Kuma Zamzam in kai yaƙini, manzo Allah ya ce shi ma'u Zamzam du'matun wa shurba, abinci ne kuma abun sha ne. Ibn al-Qayyim ya ce na je na zauna a rijiyan Zamzam wata guda ne ban sa loman tuwo a bakina ba, in na ji ishirwa Zamzam zan sha, in na ji yunwa Zamzam zan sha, amma fa sai da yaƙini. In ka ce kai dan wannan abun da zai riƙe ni, shikenan abu ya wargaje. Kun gane ko? In da mutum ya sha Zamzam, duk rashin lafiyar da ke dama, ya Allah na ne, Allah na sha Zamzam ka bani haddan Qur'ani, wallahi ka gwada ka ga abun mamaki, hadda ta ringa zama kenan. Amma fa da yaƙini, amma fa da yaƙini. Kun gane ko? To Allah ya gane da mu. Lakum minhu sharab, kuna da abun sha, ruwan sama ruwa ne mai daɗin gaske. Wa minhu, daga wannan ruwan kuke samun shajarun, bishiyoyi da ganyayyaki, wanda fihi tusimuna, da shi kuke kiwon dabbobinku. Baka ganin idan Allah ya saukar da ruwa, shanu da dabbobi da sauransu duk sun samu abun kiwo, su samu nono, ƴaƴansu ma su samu nonon da za su sha. Isa Allah ya yi magana masu sabo, sai Allah ya ce suna halakar da dabbobi, suna halakar da ƴaƴan dabbobi. Wa idza tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al hartha wan nasl wallahu la yuhibbul fasad. Malamai suka ce ya akai Allah ya faɗi haka, cewa mai barna in ya juya yana barna a bayan ƙasa sai ya halakar da dabbobi da shanu da tumaki da awaki. Sai suka ce wan nasal, sai ya halakar da 'ya'yan shanu da 'ya'yan awaki da 'ya'yan tumaki. Aka ce me yasa? Aka ce lokacin da mutane suke barna sai Allah ya kame ruwan sama. Idan Allah ya kame ruwan sama, jama'a, ina ciyawa? To ba ciyawa jama'a, mai saniya za ta ci, mai akuya za ta ci, mai tinkiya za ta ci. To idan akuyan nan bata ci ciyawa ba, ba ta da abinci, saniya ba ta da abinci, tinkiya ba ta da abinci, ta aihu, ina ɗanta zai samu nonon da zai sha? Babu. Kaga uwa ta halaka, ɗanta ma ya halaka. Shine ma'anan wa yuhlikal harsa wan nasl. Yasa duk lokacin da ba a yi ruwan sama ba, dabbobi tsinuwa suke, suna cewa Allahumma an usata bani Adam. Ya Allah, duk ƴaƴan Adam masu sabon nan da suka hana ruwa, Allah ka tsine musu. Haka dabbobi suke faɗa. Kana ga ka daure rago yana tsine ma kuma. In gane ko? To wa minhu shajarun fihi tusimun, daga ruwan sama kuke samun ganyayyaki da bishiyoyin da kuke kiwon dabbobinku. Ashe ya nuna ruwan sama an saukar da shi ya amfane ku, ya amfani dabbobi. Mata'allakum wali an'amikum. Sai malamai suka ce mata'allakum wali an'amikum wa an'amikum mata'allakum. Allah ya saukar da ruwa, ya tsiro da ƙwaya, ya tsiro da ganyayyaki don ya zama jin daɗinku da jin daɗin dabbobinku, kuma dabbobin ma jin daɗinku ne. Ko ba haka ba? Yanzu masara ta yi, gero ya yi, shinkafa ya yi, ku ɗebi harawa da menene, ku ci wannan, su ku ba su harawa. Kun ji daɗi, sun ji daɗi. In sun ci harawan sun yi mai, ku sake yanka su ku cinye. Kaga jin daɗin ku ne jin daɗin dabbobin ku ne, sannan dabbobin kuma jin daɗin ku ne. In gane wannan?
To sai Allah ya ce da wannan ruwa yumbitu lakum bihi zar'a, da wannan ruwa Allah yake tsirar muku da tsiro. Afara'aytum ma tahrusun a antum tazra'unahu am nahnu zari'un. Allah ya ce ku bani labarin abin da kuke shukawa a gonakinku na wake da shinkafa da alkama da duk abin shukawa. Wai ku kuke tsirarwa ko ni nake tsirarwa? Ya Allah, kai kake tsirarwa. Ko akwai wanda ya sai iyakacin ka shuka kawai. Ya Allah yayi oho, kai dai ta tsiro, kai noma, kai menene, ka girbe. Wannan Allah ne yake wannan. Yumbitu lakum bihi zar'a, Allah yana tsiro muku da tsiro. Ku duba iyawan Allah. Allah baya tara ni'imomi duka a wuri guda. He a san wa wa'annan can, jibi a san wa wa'ancan, gata a san wa wa'annan. Yayin sai ka ga a ƙasa ɗaya fa, sai ka ga wani wajen yana yin wake, wani wajen baya yi. Su kuma sai Allah ya ɗora musu jaraban son wake. Suna ganin cewa wa a jeji kuke zuwa ko ku ɗebo, sai ku kai musu wajen su baya wake. Wani wajen sai ya yi dankalin turawa, wani wajen baya yi. Yanzu wanda suke dankali sun samu arziki, sai su zo su sayar waɗanda wajen su baya yi. Wani wajen sai ya yi gujiya, wani wajen baya yi. Wa'annan masu gujiyan an ba su arziki ne su je su sayar a wajen waɗanda ba sa yi. Wasu suna da manja, wasu sai Allah ya ba su man gyaɗa. Ko ba haka ba jama'a? Kowa da abun da Allah ya bashi. Saboda me? Allah yana son kowa ya zama yana da wani abu. In wannan zai yi gadara da wannan, to ni ma ina da gadara da abu kaza. Haka wannan falala ce ta Allah. Da Allah ya tayi sai sana'o'in mu daban-daban dan mu amfanu da juna. A musulunci in kuka zo kuka taru a wuri guda ɗaya, to kun zama ba al'umma mai dogaro da kanta ba. Yanzu in dukkanmu nan kowa ɗan kasuwa ne, ba mu da ma'aikacin gwamnati ko ɗaya, al'umma bata dogara da kanta ba. In muka ce dukkanmu kowa je shiga aikin gwamnati, ba mu da ɗan sanda ko ɗaya, mun faɗi. In muka ce to duk mu je mu shiga aikin ɗan sanda, ba mu da soja ko ɗaya, mun faɗi. In muka ce dukkanmu kowa ya je ya zama soja, ba mu da mai sai da tumatir, mun faɗi. In duk abin da aka ce zalla za a yi, to wannan ba al'umma ne mai mustaqilla bi nafsiha ba. Bari ka ji abin mamaki, kaga masu kayan miya, mai sai da yakuwa da alayyaho da kubewa da waye da tumatir da latas da waye, in suka yi yajin aiki na sati guda suka daina fitowa, sai ido ya yi ja. Ashe watan suna da amfani kenan. An yi wani yanki a wata ƙasa, bai wuce sati 2 ba rak aka ce a daina kai nama. Buhun albasa ni dai na ji a labaru sai da ya kai 100,000 da wani abu. To da za a yi wata wata sai ya kusa 200,000. Nama kuma in aka jima, to wani ya ganka kayi luti da yawa, zai yi wani lungu da kai. Yau da su an ɗora musu jaraban cin nama. Ashe kenan waɗanda Allah ya ba su naman nan suke kai musu, Allah ya musu wata baiwa. Kun gane? Sai ya zama wasu 'yan kasuwa, wasu ma duk girman yaƙi, duk darajan yaƙi, Allah bai ce a fita yaƙi duka ba. Wa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa. Allah bai ce kowa ya tafi yaƙi ba. Walaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ad-din wa liyunziru qawmahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Allah bai ce a fita yaƙi duka ba. Shi yasa sahabbai duk da darajan karatu a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma an samu sahabbai su sai kaga mutum yana kasuwanci da dan uwansa, sai ya ce yau ni zan fita kasuwa nema mana abin da za mu samu, kai kuma ka je ka zauna, duk abin da ka ji daga wajen manzon Allah in na dawo sai ka koya mu. Jibi sai in fita kasuwa, kai jibi sai ka fita kasuwa, ni kuma in zo in je sai in zo in koya ma. Kar mu tafi kasuwa duka, kar kuma mu zo sauraron karatu duka. Kuma manzon Allah ya musu addu'a da wannan. Ashe kenan ya nuna maka al'umma ba sa taruwa a wuri guda ɗaya gaba ɗaya. Yanzu in kowa ya ce duniyar nan sai ya yi karatun boko kuma sai gwamnati ta bashi aiki, kana jin zai yiwu? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Mutane a jihar Gombe nan kaɗai miliyan nawa? Miliyan 3 wata ko wani abu. To ma'aikata duka sun wuce 60,000 ne duk na jihar Gombe. To shi akwai saura da yawa a ƙasa. To da haka wasu kawai malam su tafi makanikanci, wasu su zama teloli, wasu su zama kaza, wasu su zama kaza. To duk inda aka taba al'umman musulmi tana da wakilci, wasu su zama 'yan siyasa. Al'umman musulmi tana da wakilci a ko'ina kenan. To wannan ita ce al'umma mustaqilla bi nafsiha. Ma ga al'umma sun taru wuri ɗaya yiwu irin Gombe, to Allah ya sauwake. Wani da ya buɗe gidan fura da nono ko a ga ana zuwa, To ba shagon da ba a sai da fura da nono, sai fura da nono ta yi gwanjo, kowaye na ke ta yi tsami a zubar. Kowa ya ce sai ya yi fura da nono. Ko ba haka ba? In wani ma ya fara fiya wata, fara samun kuɗi, kowa ya ce nan duniya ba wata sana'ar da zai sai fiya wata. In wani ya ce kaza, ko ba haka ake ba? Jama'a, wa ya san yawan sana'o'i na halal sai Allah. Ba fa na ce jama'a mutu ya yi fiya wata ya yi laifi ba, ko fura da nono. Amma in ɗaya kowa ya ce duk a taro a nan, me hikima jama'a? Domin har za a zo a wuce bukatun mutane, sai kowa ya zama kasuwar ba ta tafiya. Yanzu wani ya ce zai yi fiya wata, kai kuma ka ce to bari kana sai da ledan, kai kuma zai zo shi ya samu ka samu. In gane ko? In wani ya ce man gyaɗa zai sai, kowa ya ce wane ya samu kuɗi, ni ma sai na zama mai man gyaɗa. Ko ba haka aka ringa yi ba? In kaza ne, sai duk a zo a taro a yi cunkus a wurin, sai ta zo ta tsaya. Sana'o'i suna da yawa. Ka nema ka ce Allah ya yi albarka a ciki, sai ga abubuwa ta gara cikin ikon Allah. To Allah yana tsirar muku da tsirrai, wasu zaituna da zaitun. Ita wannan zaitun bishiya ce mai albarka. An ce babu wata bishiyar da take jimawa a duniya, don tana yin sama da shekara 300, bishiyar zaitun. Kuma masana sun ce gaba ɗaya ma bishiyar a duniya yanzu ba su wuce miliyan 13 zuwa wani abu duka bishiyar a duniya, saboda bishiya ce mai albarkan gaske. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kulu zaitun waddahinu bihi fa innaha min shajaratin mubaraka. Kuna cin zaitun, ku yi mai da shi, domin bishiya ce mai albarka. Ya zama cikin man da kake shafa da kana shafa zaitun. Yanzu a shaguna na irin Islamic inda zaka ga 'ya'yan zaitun, in ka samu dama kana ci, albarka ne. In ji manzon Allah ya ce ku ci zaitun, ku shafa mansa, bishiya ce mai albarka. Kun gane? Bishiya ce da tafi yawa a Falasɗin, kuma an ce manta ma wanda ya fi kyau din shine na ƙasar Falasɗin. To wurare da yawa suna da wannan bishiya, sai da Allah ya buga misali da ita Alƙur'ani. Allah ya ce Allahu nuru samawati wal ard, masalu nurihi kamishkatin fiha misbah, al misbahu fi zujaja, az-zujajatu ka'annaha kawkabun durriyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaituna la sharqiyyatin wala gharbiyya yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsashu nar. Allah ya ce nurun ala nur, yahdillahu li nurihi man yasha wa yadribu Allahu al-amsala lin-nas wallahu bikulli shay'in alim. Ka duba yadda Allah ya buga misali da bishiyar, saboda bishiya ce mai albarka. Kuma Allah ya ce wa shajaratan takhruju min turi sayna tambutu bid-duhuni wa sibghil lil akilin. Allah ya ce wata irin bishiya ne takhruju min turi sayna, tana fitowa a turu sayna. Allah ya ce tambutu bid-duhuni, tana tsirowa da mai, wasu bigin lil akilin, yana zama miya ga masu ci. Da haka malamai suka ce hatta manta baya hawa kai da zai cutar. Mun gane? Man zaitun yana da amfani, mutum ya sa a miya ya shafa, ka ga fatar ka tana kyau. Ko mace ne take kitso take amfani da man zaitun, ko gemunka kake shafawa, ko kanka kake shafawa, gashinka sai ya ƙara kyau. Kaman itacen ismudi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina horon ku da sanya kwallin ismudi. Zaka ga ana sai da shi a shagon wayannan masu shaguna, za ga an rubuta ga hadisin a jikin abin din ismudi irin dan Saudiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuna sa kwalli da shi, yana ƙara kaifin ido, yana hana yanan ido, yana gyara ido, yana tsarar da gashi, yana ƙara buɗe ƙwaƙwalwa. Yasa manzon Allah in ya zo kwanciya sai ya sa wannan idon huɗu, ya sa wannan idon uku, sai ya kwanta. Da safe in ka tashi sai ga idonsa garau. Ina fata mun gane. To Allah ya ce yana tsara muku wa zaitun da zaitun. Wan nakil, Allah yana tsara muku da dibino, saboda shi dibino yana daga cikin itacen gidan aljanna. Isa manzon Allah ya ce in mutum ya zo zai sha ruwa ya fara da dibino. Me hikiman da aka ce a fara da dibino? Saboda duk wanda ya ji ishirwa da yunwa ganinsa yana yin rauni. Gane? In mutum ya ji ishirwa, in ya hangi mutane sai yana ganin su bibbiyu. To yunwa ne ta janyo masa ko ishirwa. To lokacin da ka ɗauki dibino ka ci, dibino yana da wani sinadarin da yake ƙara ƙarfin ido shi kuma. Sai aka ce ka fara da shi don ka dawo kiliya, sai ka bi da ruwa ko duk abin da za ka sha. Sannan dibino, wata rana manzon Allah ya ba da jarrabawa cikin sahabbai, sai ya ce cikin bishiyoyi akwai wata bishiya Ba ta zubar da ganye, alherinta kamar mumini ne. Sai ce aje a nemo. Duk sahabbai suka ini suna nema, kowa bai gane ba. Ka ce manzo Allah mun baka gari. Manzo Allah ya ce bishiyar dibino ne. Sai Abdullahi dan Umar ya ce shi ya gane, amma ya ji tsoron kar a ce yaro ƙarami ya gane, manya sun kasa ganewa. Babansa Umar da ya koma ya ce ka barar mu. Ya ce yanzu da ka ci da an ce ɗana ne ya ci gasar cewa manzon Allah ya ba da musabaka ya ci, me yasa baka faɗa ba? Ina ruwanka da wani manya? Ka faɗa kawai. Wani manya manyan suka kasa. Yanzu ko kai ne a yi musabaka a ce ɗanka ya yi shi ya fi koya karanta alkur'ani, za ka so a ɓoye a faɗa kowa ya ji, ko ba haka ba ne? Yanzu yaro in aka yi musabaka ya yi nasara, wannan yaron ba sai ka ji mutumin ya ce ɗanmu ne, kuma tsakanin gidansa da gidansu gida 40, saboda abun kirki anguwansu ne kawai da ai ɗanmu ne. Tun aka ce ɓarawo ne fa ya ce baban suwa ne, ce kai a ina ka sani, ƙarya kake, ban taɓa ganin ka ba. Ai nan kuma ko da ɗansa ne, saboda ba mutumin kirki ba ne, ko ba haka ba? To ita bishiyar dibino tana daga cikin bishiyoyin da za su je aljanna. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama da in a sallan juma'a kan kututtulen dibino yake kudu ba. To sai wata mata ta ce ya Rasulullah, akwai ƙani na kafinta ne, zan sa ya maka mambari. Sai masa mambari, ya je jeji ya saro bishiyoyi ya masa mambari. Ranar juma'a sai manzon Allah ya hau kan mambari na itace ya fara kudu ba, sai aka ji wannan kututturen dibinon yana ta kuka kaman kukan tsohuwar raƙuma, kaman kukan raƙuma mai cikin wata 10. Haka hadisin ya nuna. Ya manzo Allah ya daina kudu ba, ya sauko ya dafa kututtire, ya ce kututtire, kana so ne? Na san kana bakin cikin na daina kudu ba a kanka, ka zaɓa ko in ci gaba da kudu ba a kanka, ko in roƙi Allah ka bi ni gidan aljanna, ‘yan aljanna su ci gaba da amfanuwa da kai. Sai kututture ya ce ya haƙura ya bi manzon Allah gidan aljanna. Sai aka ji ya daina kuka. Shi yasa yanzu zai bi manzon Allah gidan aljanna. Allah ya sa muna daga cikin wanda za mu ci wannan dibino. To kaga ya nuna Isa sai aka kira shi anan. Kuma saboda Larabawa dama arzikinsu dibino na daga cikin arziki na Larabawa. Saboda dibino akwai abubuwa da yawa na albarka a cikinsa wanda Allah ya sanya. Wannakil wal a'naba, sannan Allah kuma da shi ya tsirar muku da inabi. Saboda inabi da shi da zaitun an ce har tokansu amfani ne da shi, har in an kona duk ba abin da bai da amfani a jikinsu. To sai Allah ya kira wannan. To sai Allah ya tsaya akan wa'annan, ya ce zaitun, ya ce dibino, ya ce inabi. Sai Allah ya ce kai wa min kulli samarat, ga dukkan nau'in 'ya'yan itace daban-daban. Ba wanda ya san yawan 'ya'yan itace a duniya sai Allah. Iya na garin ku kawai ka sani, ko ba haka ba? Yanzu da ni dai da ban san sweet melon ba, dai wata melon muka sani, kankana muka sani. Ya muka gan shi daga ina ya zo oho, sai ga bambus, sai ga wani abu ma ni ban taba saninsa ba sai satin da ya wuce, wai shi sunansa malon. Shi kuma shi ma ya yi kama da sweet melon sosai, amma zaƙinsa kuma ya fi bambus ma. Su shi kuma ban taba jin sunansa, ban taba ganin shi ba sai ranan. To wannan iya wanda ka sani fa kenan, ka ta irgawa. To sai ka je wata ƙasa kuma sai ka ga abin da baka taba gani a ƙasar ka ba, sai ka ɗanɗana shi, ko ka ji yama ko ka ji bai ma ba. Shi sa Allah ya ce wa min kulli samara, ba sai an ta irgoma ba. In an ce za a ta irgowa ai sai Qur'ani ya cika ba su kare ba. Amma wa min kulli samarat, samarat ɗin nan yana da yawa. Yanzu aduwa ma samarat ne, taura ma haka, dinya ma haka, waye ma haka. Duk waɗannan domin abun marmari ne da Allah ya san saboda me yayi su, kuma ya san amfanin su. In gane? Allah kuma yayi mu daban-daban da son mu abu a rai. Abun da kake so lalla ba shi ne nake so ba, abun da ni nake so ba shi kake so ba. To shi sa hatta a aljanna sai Allah ya ce wa fiha ma tashtahihi al-anfusu, kowa irin abun da yafi so. Hatta a aljannan wani ya fi son naman rago, to akwai shi. Wani ya fi son naman kaza, wani aljanna ya fi son kunun zaƙin aya, akwai. Wani ya fi son zobo, akwai. Wani kankarar aljanna yake nema, akwai. Wani ti, akwai. Ko me matar shahikil anfus. Yanda ka gan mu a duniya kowa da abin da ya fi sha'awa, to aljanna ma kowa da abin da ya fi sha'awa. Kuma duk abin da kake so a gidan aljanna an gama ka samu. Allah ya kai mu aljanna da rahamarsa. Inna fi dhalika, lalle cikin waɗancan saukar da ruwan sama da tsirar da tsirran nan, La'ayatan, wallahi akwai aya, liqaumin yatafakkaruna, ga mutane da suke zama su yi tunani. Ka duba ruwan nan da yake tsakanin sammai da ƙasai, was sahabil musakkari bainas sama'i wal ard. Hadirin nan na tsakanin sammai da ƙasai, ruwa ne mai yawan gaske, amma ba zai zubo ba sai Allah ya ce ya zubo. In ya zubo gwargwadon yadda Allah yake so a yi tsiro lokacin rani, sai Allah ya ɗage ruwan, ku sare ku yi amfana. Don Allah ya ci gaba da saukar da ruwa, sai amfanin ku ya ɓaci. Amma sai Allah ya kawo ruwa in kuna so, ya ɗauke. Ya sa wani magabaci ya ce, inna Allah idza ahabba qauman amtarahum layla. Idan Allah yana son bayi, sai ya ta musu ruwa da daddare, da rana kuma sai a bar su zai neman abinci, ba caɓali ba komai. Da safe sai a je zuba taki, a je gyaran gona, a je a caɓa, a je buga bulok, a yi waye. Da daddare kuma ana kwanciya, ba ruwa mai rusa gidaje ba, ba iska mai ɗaye kwanuka ba, sai a ruwa. Kaga lafiya kalau. Allah Ubangiji ya taimake mu. Na'am.
وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Wa sakhkhara lakum al-laila wan nahar, sai Allah ya hore muku dare da yini. Mun san me yasa malamai suka ce aka kawo wannan ayan anan? Yanzu an gama bayanin gona ne. In kun lura, farkon ayan yumbitu lakum bihi zar'a, Allah yana tsiro muku da dukkan tsiro. Da ba sai ma an zo an ware an ce az-zaituna wan nakila wal anab, dan su ma suna cikin tsiro. Sai kuma a ƙarshe aka ce wa min kulli samarat, ai gona ta ƙare, kowane irin shuka. To sai Allah ya ce wa sakkara lakumul laila wan nahar, Allah ya hore muku dare da yini. Saboda gona in an ce kullun dare ake yi, to akwai amfanin da ba zai da daɗin rai ba. Idan an ce kullun rana ne, amfani yana da buƙatan wani lokacin dare, wani lokacin rana, wani lokacin a yi ruwan sama, wani lokacin ba ruwan sama. Ko ba haka ba jama'a? To kaga wannan horewa ne ta Allah. Malamai suka ce na daga cikin cikan ni'ima a ce ana muku rana, ana muku dare. Duk ƙasashen da aka yi musu dare zalla ɗin na yanzu, akwai ƙasashe a duniya na irin wanda suke kudancin duniya sosai, ana wata 6 dare zalla, ana wata 6 rana zalla. To kaga wannan ba sa cikin rahama. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bilaylin taskununa fihi. Allah ya ce me za ku ce idan Allah ya sa muku dare dodar, ai rana dodar, waye isa ya zo muku da daren da za ku samu nitsuwa a cikinsa? Dan dare wajen nitsuwa ne. Sai ya ce kuma qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmad ay layla sarmadan man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bi diya. Idan Allah ya sanya kullun dare kullun dare, waye isa ya zo muku da yini da hasken da za ku gani ku je ku nemi abinci? Kaga yanzu ko azumi suna cikin damuwa. Yanzu waɗanda za su yi wata 6 suna cikin rana, za ka ɗauki azumi da rana, ka sauke da rana, ka yi buɗe baki da rana, ka yi suhur da rana. Ka ce ya za su yi su yi azumi? Sai a ce su duba ƙasa wacce take daga su sai ita, wanda su akwai hudowar rana da faɗanta, sai su yi amfani lokacin da alfijir yake to musu a can, to lokacin suhur ɗinsu, lokacin da za su sha ruwa lokacin shan su. Wasu suka ce a'a, a tambaya a Makka, don ita ce Ummul Qura. Lokacin da Makka ke buɗe baki, lokacin buɗe bakin su, lokacin suhur lokacin suhur ɗinsu. To wani kuma da daddare zai yi suhur, da daddare zai sauke, da daddare zai yi noma, da daddare zai fita a caba, ya yi gadin dare, ya yi dut. La haula wala quwwata illa billah. Kasa aiki ya same su. Ka tafi noma da daddare kuma ana ɗauke wuta a ƙasar ku. Haka aiki ya faru. To akwai kuma waɗanda yanzu mu Najeriya muna yin azumi na awa 15, 16. To amma akwai ƙasashen da suke yin azumi na awa 5. Domin shi azumi hudowar rana da faɗuwanta ne. To akwai wanda azuminsu awa 5 shikenan sun sha ruwa. Akwai ma masu yin azumin awa 2 kacal. Domin su awa 20 to a cikin dare suke. Daga hudowar rana zuwa faɗuwanta awa 2 shikenan sun gama azumi. Sai a huta awa 22 ana shan da ana sha. Wannan ai komin zafin rana in Allah da za a kai, insha Allah. Komin zafin rana sai in Allah da za a kai. To akwai waɗanda suke yin azumin awa 22. Su kuma sai sun yi. Amma irin ƙasar Uganda Su kusan kullum sai a yi shekara sama da 30 40 su ba sa samun canji, awa 12 ne su. Yini awa 12, dare awa 12, kusan haka suke. Amma mu kaga wani lokacin yakan dan canza, mukan yi awa 14, mukan yi 15, mukan yi 16, yawanci a tsakanin nan mu muke. To akwai masu awa 10, masu awa 4, masu abin nan, yanda gwargwadon yanda rana take taurin ku, yanda kuke haka. Kaga wannan yin Allah ne. To sai Allah ya hore hudowar rana da faduwanta, jama'a rahama ne. Yanzu wanda kullum suna cikin dare malam, hatta a lissafi sai sun sha wahala. Kun gane? Sai sun sha wahala a lissafi. Domin ai rana ta huto ta faɗi kana samun sauƙin lissafi. To kullum kana cikin dare, ya zaka gane wata, ya zaka gane abun nan? Kaga shi sa Allah ya ce huwa allazi ja'ala ash-shamsa diya'a wal qamara Nura wa qaddarahu manazila. Allah ya ce li ta'lamu adada as-sinina wal hisab. Allah ya ce na sanya wa rana haske, wata na da haske, dan ku gane lissafin shekaru da kwanaki da satuttuka. In kullum mutum yana cikin dare abin zai rikice. To yaushe ka gane an kwana? Kullum kana cikin kwana. Ka kwanta ka yi bacci cikin dare, ka tashi cikin dare, ka fita cikin dare, a ɗora abincin dare da daddare, abincin rana da daddare, a karya da daddare. Habba jama'a, wannan aiki ne fa. Ka karya da rana, ka ci abincin rana da rana, ka ci abincin dare da rana. Wannan rahama ce. Wa min rahmatihi ja'ala lakumul layla wan nahara. Ka duba Allah abin da ya ce, wa min rahmatihi ja'ala lakumul layla wan nahara. Rahamar Allah ne ya sanya muku rana ta fito ta faɗi. Inda ba dan rahamar Allah ba, to sai a muku guda ɗaya. Ya nuna kenan azaba ne a bar mutane kullun cikin rana, azaba ne a bar su kullun cikin dare. Allah ka tsare mu. Wa sakara lakumul layla wan nahara wash-shamsa wal qamar. Allah ya hore muku rana da wata. Jama'a, ga rana da wata Allah ya hore mana. Ranan nan idan ta taba jiki lokacin hudowanta, akwai abin da take ba wa jiki. Ni'ima ne. Fatar kaɗin da rana ni'ima ne. Saboda waɗanda kullum suna cikin sanyi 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 sanyi, ba lalle su kaya lafiya duka ba. Kuma mu mutanen ta nan ba ma son zafin yayi yawa, kuma ba ma son sanyin yayi yawa. Amma akwai wanda fa a kankara suke rayuwa. In ya zo yanzu wannan zafin da ake, in ya ɗauki azumi dole su kai da kanka zaka ba shawarin ya ajiye, dan ba zai kai ba. Mai rayuwa a cikin kankara ya zo ya yi azumi a nan, dole sai ya ajiye. To kai kuma yanzu a kai ka kankara, dole ka dawo, dan ba zai yi ba. To kaga mu ana taba wannan, ana taba wannan, ana mana damuna, ana mana sanyi, ana mana zafi, rahama ne. Yanzu mu mun san kowanne. Lokacin sanyi mun san abin da muke nawa. Yanzu kowa jamfuleyarsa tana ƙarƙashin akwati, ya san bargonsa, ya san da shi. Sanyi yana zuwa sai ya janyo shi, ya ce lokacin amfaninka ya zo. Idan zafi ya zo sai a ɗauke su a ajiye, ya kuwa zo cikin gidansa ya shimfiɗa tabarma ya kama bacci, ya ta wanka akai akai, lokacin sa ya zo. In lokacin damuna ya san ya zo. Wannan rahama ne, wasu ba su da wannan. To Allah ya sanya muku ash-shamsa wal qamara wan nujumu. Allah ya sanya muku taurari musakkaratun bi amri. Allah ya ce horarru ne da izinin Allah. Anan wasu malamai suka ce me yasa da aka zo taurari Allah ya ce musakkaratin, horarru? Sai malamai suka ce ya nuna Allah ya san za a yi tauraron ɗan adam a cikin iliminsa. Tauraron ɗan, ai kaga waɗannan tauraron ai ba horarru ba ne a wurinmu. Tauraru ne a wajen wa? A wurin Allah. Amma tauraron ɗan adam fa horarre ne a wurin ɗan adam. Shi yasa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya zo yana tafsiri, duk tafsirai na baya in ka duba, awalam yarau ila tayri musakhkharatin fi jawi sama'i ma yumsikuhunna illa Allah. Sai su ta fassarawa, baka ga tsuntsu ba horarre a sama ba mai riƙe shi sai Allah. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ne ya zo ya ce kai, shi a fahimtansa wannan ba tsuntsu ba ne. Ya za a yi a waccan suran Allah ya ce awalam yarau ila tayri fawqahum safatin? Safatin shine haka, a buɗe haka ai haka. Wa yaqbiduna kuma shine a kame. Wa yake wannan? Tsuntsu. Kaga a can ba a ce horarre ba, amma sai nan Allah ya ce awalam yarau ila tayri musakhkharatin. Ba kwa ganin tsuntsu horarre? Yanzu in tsuntsu yana sama an hore ma shi?
Ai a shari'a haramun ne a yi cinikin kifi na ruwa, haramun ne a yi cinikin tsuntsu na sama, dan za ku iya cinikinsa a harbe shi ya gudu. Amma jirgin sama daga tashinsa har ya sauka ana sadarwa da shi. Me shi yana tuka shi, ana control, a yi kaza, a yi kaza, yanzu fa na bata, a dawo kaza, gyara kaza, za mu kusa sauka. Sai a ce muku za ku tashi yanzu ƙarfe kaza, za ku sauka ƙarfe kaza da minti kaza, kuma in ka duba aina cikan za a sauka. Wannan horewa ne. Sai ya ce wannan ayan jirgin sama take magana. Me yasa wancan malamin a lokacin ba su gane ba? Saboda ba jirgin ne. Ba jirgin ba za su iya ganewa ba. Amma yanzu Allah ya kawo jirgin, da ya duba ya duba ya ce wannan jirgi ne, kuma dole ka yadda wallahi jirgi ake nufi. Ina fata kun gane. To sai aka ce kaga nan ma wan nujumu musakkaratin, wa'annan taurari akwai hoto, akwai tauraron dan adam. Sai gan shi ma gashi nan walwal a sama kaman tauraron, amma ya ce sunansa tauraron dan adam. Kaga musakkaratin ne li bani adam. An hore wa dan adam, zai iya abu da shi, za a iya sauko da shi, za a iya kaza da shi, za a iya tura shi leƙen asiri, za a iya menene, duk za a iya. Inna fi dhalika, lalle cikin hore muku dare, da hore muku yini, da hore muku rana, da hore muku wata, da hore muku taurari, kai wannan akwai ayoyi li ayatin. Allah ya ce akwai ayoyi ga suwaye, amma li qaumin ya'qiluna, sai masu hankali. Mai hankali ne kadai ke ganewa. Jama'a, yanzu ana cikin rana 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 rana, can sai ka ga duhu na zuwa. Ina ranan take? Ta tafi. Da safe tana bullowa sai ta kori duhu. Wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Allah ya ce na sanya dare da yini suna maye juna, suna canjin duci. Dare na zuwa sai yini ya ce to bari in tafi. Yini na zuwa sai dare ya ce bari in tafi. Suna ta canji. Allah ya ce an yi haka ne fa liman arada an yadhakkara, ga wanda zai wa'azu, aw arada shukura, ko ya gode ma Allah. Yanzu ai canjawan dare da yini shi yake sa muke canzawa. Yanzu kai kana kallon kanka kaman tun da ne, amma dole ka yadda tun da yanzu baka shan nono, ko an yaye ka, dole ka yadda ka gama firamare yanzu, ka gama sakandare, ka gama kaza. Da baka da gemu, ka yi gemu. Da ka rikito sai a zo a ritsa babanka a ce yanzu yayi jifa gidana, yanzu kuma sai ka ga wani ya maka sallama, yanzu ɗanka yayi jifa gidana. Ka sabo sun fara canzawa ai. To canjawan dare da yini shi yake canza mu ma. Yana canzawa muna canzawa, yana canzawa muna canzawa, har ya canje mu wata ra sai a kawo wasu kuma. To wannan ayoyi ne ga mutane masu hankali, Allah ya samu cikin masu hankali.
وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه إن في ذلك لآية لقوم يذكرون.
Wa ma zara'a lakum fil ardi, duk abun da Allah ya halitta muku a cikin ƙasa, ko miye, duk abun da kaga Allah ya halitta a cikin ƙasa duka halittarsa ne. Allah ya halicci duwatsu, ya halicci aljanu, ya halicci dabbobi, ya halicci ƙwari, tsuntsaye, duk wani abun halitta da Allah ya halitta fil ardi, Allah ce muktalifan alwanuhu, kalansa daban-daban. Ko wa minan nasi wad dawabi wal an'ami muktalifun alwanuhu kadhalik, wa minal jibali judadun bidun wa humrun muktalifun alwanuhu kadhalik. Duwatsu launin su daban, mutane launin su daban, dabbobi launin su daban, tsuntsaye kalan su daban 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 daban, wanda masana a yanzu sun ce kala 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 daban na tsuntsaye akwai kala 12,000. To wannan layin tsuntsaye, layin kwari, layin waye, ka duba kifaye daban-daban, ka duba wasu irin kifaye da Allah ya yi su a can ƙarƙashin teku, sai Allah ya su da wasu irin tociloli. In kana kallo ka gani a can ƙarƙashi suke rayuwa, sai Allah ya su da wasu irin tociloli suna tafiya suna haskawa, saboda Allah ya san nan ne ya dace da su. To Allah ya ce muktalifan alwanu, ga kala daban-daban, mu baƙaƙe, wasu farare, wasu jajaye, amma jajayen jajazir, wasu jajayen ba jajazir ba, wasu fararen mai kaman kore-kore, wasu fari kal, Gashi nan wasu dogi, wasu gajeru, wasu sirara, wasu narka-narka, wasu masu micil-micil ɗin ido irin cenawa, wasu gashi nan Allah ya mutane daban-daban, kuma duka sai na sai Allah ya yi yaren mu ma daban. Wa min ayatihi menene? Waqtilafu alsinatikum wa alwanikum. Aya ne canjin yare. Yanzu bacani sai wata galin ya shigo nan sai ya awa guda yana tafsiri, ba wanda ya ji, sai dai a ji alarama ya ja aya kawai. Mutum ne fa baya jin, baka ji. Wataƙila ba Indiya in ya zo haka, wataƙila kaza in ya zo. Ashe yare kawai da Allah ya sanya mutane yare. Wani in ka gan shi yana yare, in ka gan suna magana sai ka ce ga can wasu suna faɗa. Wani sai ka ji suna ta jagwalgwale kawai, amma kuma su suna jin kayansu. Jama'a, waye san yawan yare a duniya? To wannan aya ce. Waqtilafu alsinatikum wa alwanikum, sabawan launi launi launin jikinku, sai ga uwa baka da baki ya haifi fari, sai ga da baba fari ɗansa baki. Waqtilafu alsinatikum wa alwanikum, canjin harcenku, canjin launinku, duk menene? Wannan aya ce. To shine sai Ubangiji ta Allah ya ce wa ma zara'a lakum fil ardi mukhtalifan alwanuhu, yanda wannan kaloli ya caccanza, to duk wannan Allah ne ya halitta muku wannan. Inna fi dhalika la'ayatan liqaumin yadhakkarun. Wajen canjin harcenku, wajen canjin launinku, wannan aya ne ga mutane masu wa'astuwa, masu ganewa, su gane cewa babu bambancin kala, bambancin kala ba daraja ba ne a wurin Allah. Kun gane ko? La fadla li arabiyyin ala ajami, babu falala ga balarabe da bature akan ba ajami, sai dai da tsoron Allah. In an samu baki mai tsoron Allah ya fi fari mara tsoron Allah. Shi dai kawai fari kyau ne. Kun gane? Dan Aisha ta ce albayadu nisful jamal, fari rabin kyau ne. Wani bakin in aka juyar da fatarsa ta koma fari, to kyansa ya kai inda ya kai. Wata bakar matar in aka maida mata farar fata sai an yi kokowa a kanta. Amma wani da ya ɗauko farar da za a sa mata bakar fata ba za a yi sati ba, kowa zai kama gidansu. Mun gane? Yasa a gidan aljanna ba mai shiga sai fari. Duk wannan fatar mu da kake gani mai nakasun nan da ake zagin mu da ita, sai ta koma fara. Hancunan mu nan da kake gani yaya yaya ɗin nan, sai an suwet sun koma irin na Larabawa. Gashi har gadon baya lafiya kalau, kowa sai ya koma balarabe ya shiga gidan aljanna. Amma a nan duniya, inna akramakum indallahi atqakum, wanda yafi a wurin Allah wanda yafi tsoron Allah. Shi yasa Bilal, wasu sun ce dan Ethiopia ne, wasu sun ce dan ƙasar Sudan ne, baki ne shi, amma sai ana aibanta shi da Allah gafara baki. Manzon Allah ransa ya ɓaci, ransa ya ɓaci, yace duk cikin kunnan ba wanda na yi mafarki a gidan aljanna na ji takun takalminsa sai Bilal. Bakin ne kuma shine ladanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina ruwan Allah da bayanin baki? Allah ba ruwansa da wani baki. Wa yafi tsoron Allah kawai shine ake magana. Isa Allah ya ji kamar Lawan Abubakar. Kazo ana masa tambaya yace kai ni fa ba irin Malam Abubakar Gumi bane. Ce wallahi mutum ya mai da hankalinsa. Mutum ya mai da hankalinsa. Yazo ya ce masa wai an ce Luqmanul Hakim dan Afirka ne baki. Yace kai in ma fari ne in ma baki ne na san dai yafi ubanka, mu je gaba. Wala kai faɗa. Eh ce ko fari ne ko baki ne yafi ubanka. Yace wallahi shi ba irin Malam Abubakar Gumi bane, mutum ya masa garaje to shi da shi. Eh ka san shi shek tambayoyi ba abinda ba amar. Mutum ya watso ɗebo tambaya ya watso mar, sai ya dariya ya amsa ce Allah ya sauwake. To Malam Abubakar baka saka masa wannan ƙoƙari lafiya ba. Lokaci ne naktafi bi hadal qadar insha Allah, ganin lokaci yayi. In Allah madaukakin sarki ya kai mu gobe za mu zo mu ci gaba. Allah kai mu lafiya.